أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Litinin, 10 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya yi daidai da 10 ga watan 3, miladiya shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka na hedikwata ta FOMWAN a nan unguwar Utako da take birnin tarayya Abuja, Najeriya. ‘Yan uwa, kamar da kuka sani, muna cikin Suratul Luqman, inda a jiya muka ƙarasa a wasiyoyi, karanta wasiyoyi da Allah ya kayanto muna wanda bawan Allah nan Luqmanul Hikima yake wa ɗan shi. Mun ji irin yadda Luqmanul Hikima ya kira ɗan shi tun daga kama da abin da ya shafi tauhidi har biyayya ga iyaye, abin da ya shafi tsayi da sallah, abin da ya shafi horo da alkhairi da hani da abin ƙi, abin da ya shafi haƙuri ga al'amarin da mutum yake duka, wanda shine maganin zaman duniya, abin da ya shafi waton ƙanƙantar da kai ga Allah ga kuma mutane, kada mutum ya yi girman kai, girman kai na magana, girman kai na tafiya, girman kai na mu'amala, duka kada ɗan adam ya yi haka. Ɗan adam ya sassauta sautin shi, kada ya riƙa rigima yana ɗaga muryar shi fiye da buƙata. Duka waɗannan su ne wasiyoyin da Luqmanul Hikima ya ƙaddamar wa ɗan shi, wanda a nan cikin Suratul Luqman Allah ya kayanto muna. Yau kuma za mu tashi aya ta 20 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard.
وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير. الله أكبر. بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da waton ƙirga ni'imomi daban-daban da hikimomi da irin yadda Allah ya hore dukkan abin da ka sani na halitta Allah domin hidimawa wannan halitta ta ɗan adam, shi kuma domin ya samu sauƙi ya bauta ma Allah, wanda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin." Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Alam tarau, ya ku mutane, ba ku lura, lura ta hankali, ba ku gani, gani na hankali, anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard?" Allah ya hore muku abin da yake a cikin sammai da abin da yake a cikin ƙasa. Abin da yake abin nan sammai, Allah ya ba ku ilmoma daban-daban na sanin ilimi na sama, irin waɗanda suke da astronomy sun san wannan. Allah ya fahimtar da mutane ilimi, wani daga cikin ilimin yadda ruwa ke kasancewa. Allah ya sanar da su ilimin taurari, wanda shine har ya bayu zuwa ga sanin ilimin satellite. Kai kan ilimomi ma da daban-daban, gashi nan Allah ya sauƙaƙe musu yadda jirgin sama zai iya tashi daga doron ƙasa, ya tashi ya je daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Ai jama'a, wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Wal ardi da wa ma fil ardi, da abin da ke a cikin ƙasa, tun kama ga ilimin tsirrai da dabbobin da suke a doron ƙasa da a sana'o'i ga sunan daban-daban. Allah ya hore musu ƙarfe su sarrafa shi yadda suke so, a yi amfani da ƙarfe a yi rodi, a sa shi cikin gini, a yi hawa bene baka san iyaka ba, a yi amfani da ƙarfe a ƙera mota, a yi amfani da ƙarfe a yi wasu abubuwa na fanaca, ga sunan kai kan, ga zinari, ga azurfa, ga diamond, duka Allah ya hore ma ɗan adam. Dabbobi ga sunan Allah ya hore ma ɗan adam. Jama'a, kai ba don horewa ta Allah ba, kai ka san ɗan adam bai isa har ya tunkari giwa ba, wace ya ce zai hauta. Amma cikin horewa ta Allah sai ɗan adam ya saka giwa ta durƙusa, ta yi durƙusu, ya hau samanta, a yi tafiya lafiya lau, a sauka lafiya lau. Raƙumi haka, a yanka raƙumi, kai da ganin raƙumi ba don horewa ta Allah ba ya fi ƙarfin ɗan adam. Dabbobin nan da ake abin nan, dabbobin ni'ima, samaniyata azwaj ɗin nan, suna ji suna gani, babu yadda za su yi a yanka su. Duka horewa ce ta Allah. To shine Allah ya ce: "Alam tarau, shin ba ku gani ba, gani na fahimta, annallaha, cewa Allah, sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ard, Allah ya hore muku abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa. Wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, Allah ya zuba muku, ya malala muku ni'imomin shi. Malalawa nan waton baka san ma iya ga sunan Allah ya zuba su. Shine asbag, ka zubo abu bi gairi hisab. Shine ce Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin wata aya: "Wa in ta'uddu ni'matallahi fala tuhsuha." Wai da za ku zauna domin ku ƙirga ni'imomin Allah ɗaya bayan ɗaya, tabbas ba za ku iya ba, ba za ku iya ƙirga su ba. Ni'imomin Allah ga sunan birjit.
To shine na Allah ce wa asbaga alaikum ni'amahu, Allah ya zuba muku ni'imomin shi zahiratan, ni'ima wadda ga ta kuna gani, wa batina, da wadda ba ku gani sai an yi tuntuni. Cikin ni'imomin da mutum yake gani yanzu, Allah ya mashi ni'ima, yana da hankali, zai iya tafiya duk inda yake, ya je duniya wata ya dawo, ya je America, ya je Ingila, ya je Saudiya, duka ya dawo. Ni'ima ga ta Allah ya yi mashi, ya bambanta shi da dabbobi, zai sa tufafi domin ya rufe tsiraicin shi. Waɗannan ni'imomi ne kaɗan daga cikin ni'imomin Allah bayyanannu. Koyayi ga sunan waɗanda sai mutum ya yi tuntuni yake gane su. Cikin ni'imar Allah kake safe da maraice, babu lokacin da ɗan adam bai cikin ni'imar Allah. Jama'a, duk wannan bai isa ya sa ɗan adam ya bauta ma Allah shi kaɗai la sharika lahu ba? Duk da haka wannan ni'imomin da Allah ya wa ɗan adam, wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yujadilu fillahi, wanda yake jayayya ga al'amarin Allah bi ghairi ilmin, bai fa da ilimi, takabur ne, girman kai ne kawai fa. Wala hudan, babu wata shiriya, bai samu wani shiriya ba, wani wanda ya shiryar da shi cewa ga yayi gadin din shi ce haka al'amarin shi ke, babu. Takabur ne kawai, girman kai ne da fantara. Wala kitabin munir, babu wani littafi mai haske wanda ya haska mashi haka, kamar littafi wanda ya sauka da hasken abin nan manzanci, ila alqur'ani, injila, attaura, zabura, duka ba cikin wannan ya gani ba, kawai ƙememe ne da irin ɗan adam, irin yadda halittar shi take da hali irin na ɗan adam. Bi ghairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Ai a nan ne ake ɗaukar shari'a, a nan ne ake ɗaukar saiti. Ko dai ya zama mutum yana da ilimi, shi kuma ilimi ana samo shi ta hanyoyi da dama, ko hanya ta tajriba, yau da kullun, experience, ko wani ya karantar da kai, kamar ka je makaranta, da wasu hanyoyi wanda ake gaining ɗin ilimi. To ba ta ilimi ya samu wannan mujadala da yake yi ga al'amarin Allah ba. Hanya ta biyu, wala hudan, ba wani shirye da shi ce ga yadda za a yi ba, son kawai abin nan mujadala ce. Ko kuma littafin Allah ya sauka, babu ɗaya daga cikin littafin Allah da suka tabbatar mashi haka. Har wa yau waɗannan daga cikin waɗannan mutane, wa idza qila lahum, idan aka ce musu ittabi'u ma anzalallah, ku zo ku bi abin da Allah ya saukar, wanda shine shari'a, shine ilimi na haƙiƙani, shine haske bayyananne. Mi za su ce? Za su yi tawadu'u. Qalu, sai su ce bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana. A'a, mu abin da za mu bi abin da mun ka samu iyayenmu, iyaye da kakanni. Wannan yana cikin abubuwa da ke halaka mutane. In yattabi'una illa dhann wa in hum illa yakhrusun, haka Allah ambata a wata aya. Ai ba duk abin da mutum ya samu iyaye da kakanni shine daidai ba, ko da iyayensu suna akan bata. Waɗanda suka zo kafin lokacin annabi Nuhu alaihi salam, ba sun sami iyayensu da kakanninsu suna bautar Lata da Yagusa da Ya'uqa da Nasra? Ba aikin iyaye da kakanni ba ne? Amma wannan ya ba shi hujja na su bauta ma wani Allah. Ana bin iyaye da kakanni in abin da suka yi hanyar Allah ce. Annabi Ibrahim alaihi salam ya samu iyayen shi, iyayen shi su ma sun samu iyayensu, kakannin kenan Annabi Ibrahim, su ma kakannin shi sun samu iyayensu, kakannin kakannin shi kenan. Amma wannan ya sa Annabi Ibrahim kai tsaye ya yadda da abin da iyaye da kakanni suke bauta? Bai bi ba. Wanda ya nuna cewa Kamar dai da aka karantar da mu farkon wannan sura, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, sai dai wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Don haka da iyaye da kakanni sun aza ka akan abin da ya zama shirka, bautar wani koma bayan Allah, to nan kan babu da alaƙa ta li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Don haka tun nan kun faɗi na cewa wai kun bi abin da iyaye da kakanni suke. Allah maɗaukake sarki ya ce, awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Za ku bi iyaye da kakanni ko da shaiɗan shi ne ke kiran iyayen nan da kakanninku zuwa ga azabar sa'ira, zuwa ga azaba sa'ir mai tashi, mai ƙuna, za ku bi su? Ai akwai al'adu da yawa waɗanda ko a natural justice ɗan adam ya san waɗannan al'adun ba al'adu ne na ƙwarai ba. A nan ma idan muka duba a African culture, custom and culture, za mu ga akwai al'adodin da da yawa sun saba ma ita nature ta ɗan adam. Yanzu akwai wata al'ada ta Zulu, Zulu ne ake ce musu komi, mata da kowa za su bar abin da ƙirjinsu a waje. Ai a hankali ma auna ta hankali, al'ada ce wadda ta saba ma hankali. Akwai waɗanda har yanzu ba su sa kaya, ko an ba su ba su so, al'ada ce. To sai mutum ya biye ma iyayen shi. To wannan ma al'ada ta al'amarin duniya, ina ga al'ada wadda ta saba ma mahalicci, wadda a ƙarshe za ta kai ka zuwa ga azabu sa'ir, sai ka biye ma iyaye da kakanni? Don haka wannan tambaya ce da Allah ya yi musu mai ta tahaddi. Shin ko da iyayenku da kakanninku shedan ne yake abin nan, yake ruɗin su? Shi kuma shedan mun san inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa, inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Mun san haka shedan yake, sai mu biye ma shedan. Don haka wannan ko a common sense wannan magana bata tashi ba, ba akan gaskiya take ba. Allah madaukakin sarki ya ce me?
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Allahu akbar. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. Allahu akbar. Allah ya ce, kun ji wa'ancan masu cewa wai sun samu iyayensu akan wannan. To shi kuma wanda bai bi iyaye da kakanni ba, ya miƙe fuskar shi, ya fuskanci tauhidi, ya fuskanci bautar Allah, wa man yuslim wajahu, yanda miƙa fuskar shi, waton dukkan shi kenan gaba ɗayan shi, saboda fuska ita ce ashraf mafi bani adam, dan shi ne ake identifying ɗan adam da fuskar shi. To wanda ya miƙe fuskar shi ila Allah, ga Allah, wa huwa muhsin, alhali yana mai kyautatawa, yana kyautata zato ga Allah, yana kyautata ibada ga Allah, yana kyautata mu'amala ga mutane, duk wani aujuh, duk wani huska ta kyautatawa yana aikatawa.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wanda ya aikata wannan, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa ya yi riƙo da agwai mai ƙarfi wanda baya kwancewa, baya tsinkewa, ita ce urwatul wuthqa. Malamai sun yi magana da yawa me ake cewa urwatul wuthqa. Wasu sun ce la ilaha illallah, wasu sun ce al-imanu billah. Kai ka akwai fassara da yawa, amma dai a taƙaice al-urwatul wuthqa shine riƙo da addini tare da imani, ƙarfafaffen imani wanda ba shi da shakin, shine al'urwatul wuthqa, wanda babu shakku a cikin shi. To duk wanda ya yi wannan, ya aikata a waɗannan abubuwa, ya yi riƙo da hanya ta tsira, hanya ta tsira daga halaka, hanya ta alkhairi. To kuma a ƙarshe, wa ilallahi aqibatul umur, haka ne ko? Ƙarshen ƙwarai duk al'amura dai a ƙare a gama duk abubuwan da ake yi nan jama'a fa, ƙarshe yana wajen Allah maɗaukakin sarki. Duka Allah za a koma ma, da 'yan kasuwa, da malamai, da 'yan siyasa, da kowa da ka sani duka, idan aka gama cin kasuwa wajen Allah za a koma. Shi kuma Allah sai ya yi hisabi, wanda aka ci amanar shi ya ƙwato mashi hakkin shi, wanda ya ci amana a ƙwata da gare shi, wanda ya aikin kirki a sakan ka mashi, wanda ya yi munana aiki Allah ya azabtar da shi in ya so. Allah ya yi sakamako da waɗanda ya so ya shigar da aljanna da rahamar shi, Allah ya shigar da waɗanda ya so a wuta da adalcin shi. Wa ilallahi aqibatul umur, ƙarshen abubuwa dai duka ga Allah suke. Wannan ya ishi mutum mai tunani ya tunanin cewa duka ka je ka yi abin da za ka yi dai a ƙarshe Allah za ka koma ma. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa man kafara, ya Rasulullah, duk wanda ya kafirce, ka yi mashi wa'azi, ka kira shi bai ji ba, to fala ya hazunka kufru, kada kafircin shi ya bata maka rai. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Rasulullah, duk yadda ka so baka iya shiryar da wanda kake so, sai dai walakin Allah, Allah shi ɗin nan ya hadi man yasha, shi ke shiryar da wanda ya so. Kai dai kawai me naka? Ka isar. Mun gane ko jama'a ko? Ka isar da abin makare ya Rasulullah, har ya zama abu ne wanda kake ta tuntuni, shi hana maka cin abinci, shi hana maka walwala. Ya Rasulullah, ba ka iya shigar da wanda ka so. To in har Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda an ka aiko ga da wannan sako, Allah ya gaya mashi ba ya shigar da wanda ya so sai wanda Allah ya so. Kai mai wa'azi, mai da'awa, meye naka na kana ganin dole waɗanda kake abin nan dole dole sai sun shirya? A'a, udu ila sabila rabbika bil hikma. Ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Kai dai annabi, Allah ya baka garanti na cewa ba za su yi maka komai ba, amma bai baka garanti na shirye su ba gaba ɗaya. Ka yi da'awa. Akwai annabin da ya wahala ya wahala, a ranar lahira mutum guda kawai zai zo da shi wanda ya imani da shi. Annabi Nuhu sai da ya shekara 950, mutanen da suka yi imani da shi, wa ma amana ma'ahu illa qalil, ɗan mutane ɗan ƙanƙani suka yi imani da shi. Don haka mu da'awa ta musulunci da'awa ce ta isar da saƙo. La ikraha fid din, babu tilastawa a addini. Ba irin addini ne na wannan na Christianity ba da sauran addinai na cuza mutane. Zai gani a yi signboard nan, abin nan, "Come worship with us." Ko da ke "Come worship with us" kuɗi ne suke samu, shi yasa, ba don Allah ba ne. Zamo mutanen da suke zuwa Sabis ɗin su a coci ɗin su zamo irin kuɗin da suke samu, saboda su wannan tithe da ake badawa da contribution da ake badawa duka a wajen pastor zai je ko reverend. Ko addinin Musulunci ba haka ba. In ma aka kawo, ba naka bane, na al'umma ne, ka raba ma al'umma. In kai ma miskini ne, sai ka ci ta'akul bil ma'ruf, amma ba ka kwashe ba ka taskace ka ce naka ne. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce kada kafircin mai kafirci ya bakanta maka rai. Ilaina marji'uhum, makomarsu gare mu take. Idan suka zo, fa nunabbi'uhum bima amilu, gaba ɗai sai mu ba su labari ga abin da duk suka aikata. Kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Don haka a dan shi ne a can wata aya suka cewa qalu ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Don haka komai da ka sani, duk abin da mutane suka yi record yana nan. Man ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Don haka Allah ce fa nunabbi'uhum, sai mu ba su labari, bima amilu, ga abin da suka aikata. Inna Allah alimun bi zati sudur. Allah masani ne ga abin da kiraza suka ɓoye. Allah shine alimul gaibi. Duk abin da mutum ya ɓoye a cikin zuciyar shi, Allah maɗaukakin sarki ya sani. Ba ka iya ɓoye ma Allah. In ka ɓoye ma mutane, kai ba ka iya ɓoye ma Allah. Shi Allah alimul gaibi ne, alimul gaibi wa shahada ne. Ɗan adam ne bai san abin da yake wajen masallacin nan ba, amma Allah shi alimun bi zati sudur ne. Har wa ya Rasulullah, ka ƙyale su duk daɗin da kaga suna ji. Jin daɗi na duniya ba shi ke nuna yarda da so na Ubangiji ba, don Allah yana ba da duniya ga wanda ya so, ga wanda bai so ba. Kafiri fanɗararre, sai Allah ya ba shi duniya ya malala mashi arziki, ba shi ne alamun Allah yana son shi ba. Kamar da masoyi Allah, Allah na iya saka mashi talauci na haƙiƙani, talauci gashi nan har abin da zai ci ya buwaye shi, amma ba shi ke nuna Allah ba ya son shi ba. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da yawa wanda ake gani ba kowa ba, idan ya zo ma za a tunkuɗe shi a ƙofofi, za a kama turereniya, ba a ɗauka ta da wani muhimmanci. Amma lau aqsama ala Allah la abarra, da ya yi rantsuwa cewa Allah zai yi wani abu, lalle tabbas Allah zai yi. Jama'a, don haka numatti'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi ɗan kaɗan. Don me Allah ce daɗi ɗan kaɗan? Duk daɗin da mutum zai ji a duniyar nan ɗan kaɗan ne. Duk shekara nawa ne? Ko ka yi shekara 100, aka ƙara maka 100, aka ƙara maka 100, a ƙarshe dai mutuwa za ka yi. Balle ba za ka yi su ba. Duk a prime age ɗinka a ce daɗi kake ji, duk shekara nawa ne? Lokacin da za ka fara gane ma daɗi na rayuwa a shekara 18 zuwa 33, ka kai 40, da ka kai jiki ya fara rauni. To duka shekara nawa ne? Duk shekarun jin daɗinka suna wuce shekara 50? Kada wai ku ɗauka waɗanda manyan mutane da suke suna jin daɗi yanzu, suna cikin gidaje, manya-manyan gidaje, su hau manya-manyan motoci, su ci abin da suke so, bal ma ba su ci abin da suke so, kaka ɗauka wai daɗi suke ji. Da yawansu akwai abinci da likitoci suka hana musu ci. Da yawansu suna da matsaloli na rayuwa waɗanda suka sha kansu, babu yadda za su yi, kuɗi ba su maganin su, muƙami bai maganin su, matsayi bai maganin su. Don haka jin daɗin duniya ɗan kaɗan ne, amma wahalarta ta fi jin daɗinta. Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana, wala qad khalaqnal insana fi kabad. Eh, qad khalaqnal insana, mun halicci ɗan adam cikin wahala, ɗan adam cikin wahala, wahala aka Allah halicce shi.
Bayan Allah ya jiyar da su daɗi kaɗan, summa nattaruhum, mu matse su su tahi ko suna so ko ba su so, ila azabin gali, zuwa ga azaba mai kaushi. Ba ƙaramin azaba ba. Kun ga ce an ce azabun sa'ir ne, an ce azabun galiz, wani wuri azabun alim. Duka sifofi ne na azabar da Allah zai azabtar da masu irin wannan ɗabi'a. Allah sa ba mu cikin su. Don haka jama'a, kwanciyar hankali da samun walwala da samun gamawa lafiya shine bin Allah sau da kafa. Allah ya ba mu ikon wannan. Na'am.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allahu akbar. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulanna Allah. Qul alhamdulillahi bal aktharuhum la ya'lamun. Abin ban mamaki, waɗannan masu fanɗarat, waɗannan waɗanda suke musun ibada, tsarkake ibada ga Allah ba tare da haɗa shi da wani ba, suna da tauhidi na rububiyya, amma tauhidi na uluhiyya ba su da shi. Wanda duka waɗannan tauhidin, anwa tauhidi salasa, dukkan su mulazimai ne, kowane su yana tabbatar da wani. Duk lokacin da ka tabbatar da Allah shine yake da halitta, to dole wannan da yake da halitta shine ya cancanci abota ma. Wannan da ya cancanci abota ma shi yake da siffofi maɗaukaka da sunaye kyakkyawa. Mutalazima ne wa'annan anwa'u tauhidi salasa. To shine na Allah ce kai duba nan fa, abin ban mamaki, duk da cewa wanda Allah ya batar ba mamaki. Allah ce wala in sa'altahum, in ka tambaye su masu wannan mummunan ɗabi'a, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da ƙasa, ba su cewa gumakansu, ba su cewa ya'uqa, ba su cewa Lata, ba su cewa Uzza, ba su cewa Nasara, ba su cewa Magero. Sun san ba su suka yi su ba, dan su suka sassaƙa wa'annan. La yaqulanna Allah, za su ce Allah shi ya halicce su. To nan ya Rasulullah, qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, gaskiya ta bayyana. To kun tabbatar da sammai da ƙasa Allah ya yi su, kuma babu wanda ke da musharaka ga Allah na halitta sammai da ƙasai, kuma sannan ku ɗauki ibada ku jingina ma wanda bai iya halitta ko da fiffiken sauro. Wannan akwai hankali gare shi? Allah ce take yanke za su ce la yaqulanna Allah, za su ce wa Allah ya halicce su. To qul alhamdulillah, ka ce ya Rasulullah, da wani mai wanda Allah ya ba shari'a ta musulunci ya ce alhamdulillah da hadani, godiya ta tabbata ga Allah da ya shirya da ni ga wannan tafarki madaidaici. Ba wanda gashi da hankali amma babu hankalin, an zara fahimtar. Bal aktharuhum, sai dai da yawan su, la ya'lamuna, ba su sani ba, ba su san haƙiƙanin gaskiya ba. To kai kai godiya. Don haka duk wanda Allah ya ni'imta da ni'imar musulunci, ba abin da ya rage mashi illa ya gode ma Allah. Ko Allah bai baka komai ba, bai baka kuɗi ba, kai ko bai baka lafiya ba, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Allah ce bi
لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Allahu akbar. Lillahi ma fi samawati wal ardi inna Allaha huwal ganiyyul hamid. To ku dai sani da kun tabbatar da cewa Allah halicce su da ba ku tabbatar da cewa Allah halicce su ba, lillahi ma fi samawati wal ardi, Allah shi yake da abin da yake a cikin sammai da ƙasa. Ku da Kuka fanɗare ku bi Allah ba, duk da cewa kun tabbatar da cewa Allah shi ya yi sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu, to ku sani wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Babu wani abu face yana tasbihi da gode ma Ubangiji, ba'ana yana ibada ga Ubangiji, sai dai ku ne ba ku iya gane yadda itace, yadda ƙarahuna, yadda komai halittar da Allah ya yadda suke tasbihi, amma babu wani abu wanda bai bauta ma Allah tare da yi mai tasbihi. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, amma babu shi. Duk wani abu da ake ce ma al'alam ne, halitta. Wa in min shay'in, wani abu, babu wani abu. Annakira fi siyaqi nafi tufidu al'umum, ga istisna, wannan siyaqi na wannan wa in, mun gane ko, jumlatu shar tare da illa, mun gane ko, al-istisna'iyya min siyagil umum, yana daga cikin sigogi na magana wanda suke nuna gaba ɗaya ake ne. To don haka babu wani abu kari kakaf da ka sani, da mai magana da wanda bai magana, da wanda yake da irin wannan rayuwa tamu, da wanda yake da irin rayuwa sandararra, to illa yusabbihu bihamdihi, yana yin tasbihi, yana tsarkake Ubangiji, yana gode ma Allah, sai dai mu ne ba mu sani ba. To ka sani, lillahi ma fi samawati wal ardi, Allah shi yake da komai da yake sammai da ƙasa. Inna Allaha huwal ganiyul hamid, Allah mawadaci ne, ya wadatu da duk bautar wani da zai bauta mashi. Kafircin mai kafircewa bai wadatar da Allah da komai, bai rage Allah da komai. Godiyan mai godiya ba ta ƙarar da Allah da komai. Ku sani, duk wanda ya kafirta ya kafirta don kanshi. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, duk wanda ya gode ya gode don kanshi. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce kuma shi ya sani. Mun gani, Allah godadde ne, alhamid, bai buƙata. Shekara nawa tun babu ma adadin shekaru da Allah maɗaukakin sarki yake nan babu halittar mu, sannan Allah ya yi mu. Akwai abin da ya samu Allah? Allah shine wadatacce, godadde, wanda bai buƙatar komai namu. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Shine Allah yake duba, tsoron Allah. Amma wani aiki da zaka yi, aikin mai aiki komai, wallahi bai wadatar da Allah da komai. Don haka kai ka ɗauka wai ka rage Allah. Na'am. Walau annama.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Allah.
إن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim. Allah ya buga wani misali daga ɗaya daga cikin misalai da Allah yake bugawa a cikin Alƙur'ani. Karatunmu na kwanan baya mun ji irin yadda Allah maɗaukakin sarki yake buga misali daban-daban. Kuma Allah ya gaya mana yana da iko ya buga misali. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Sauro ne ko abin da bai kai sauro ba ko abin da ya fi sauro girma, Allah yana buga misali don rahama gare mu, don ni'ima gare mu, domin ya kusanto da tunaninmu, duk da cewa walillahi masalul a'la, babban misali yadda abin yake ya fi ƙarfin tunaninmu, amma Allah ya kawo misali ne domin a kusanto da tunaninmu. To a nan ma Allah cikin rahama ce sai ya kawo wani misali, ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin, Da a ce duk abin da yake cike da ƙasa na itacen da suke duk duniyar nan da kuke gani, a ce duk itacen nan aqlamun, a mai da su alƙalumma, wannan alƙalami duka itace a sassaƙa su su koma alƙalumma. Wal bahru, duk gulaben da ka sani, teku da ka sani ta duniya, kun san teku sun fi ruwa, ya fi inda mutane yake yawa fa. Yanzu in ka hau ruwan Maliya, ku tsallaka titi kawai daga ɓangaren gefen Sudan zuwa ka tsallaka zuwa Bahar Maliya, abin nan gefen Jidda, awa nawa jirgi zai yi yana gudu? Allah ce to wal bahar, ga Pacific Island, ga wani iri, ga wani iri, ga nau'i ne na ruwa duniya. In ka ɗauki percentage na ruwa a duniya, sun fi inda tudu yake. Allah ce duk waɗannan ruwan, wal baharu ya mudduhu, ruwa ya zama shine waton ya abin nan tawada tashi, min ba'dihi sab'atu abhurin, kai bayan ma wannan ruwan ya ƙare, a ce akwai gulabe guda bakwai, teku bakwai, bayan wa'ancan ruwa a ƙara wani bakwai. Jama'a, ai ko tawada ta kwaf ɗaya, jama'a, mutum wata nawa yake yana rubutu da ita? Wannan ball point, abin nan ball pen, pen ake ce mashi, wata nawa mutum yake yana rubutu kafin ya ƙare? Duka duka wa bai wuce abin nan centiliter wani abin nan ba, eh. To Allah ya ce duk waɗannan, da a ce duk gulaben duniya bayan sun ƙare a ƙara gulbi bakwai, teku bakwai, ga duk itacen duniya sun zama alƙalumma. Allah ce ma nafidat kalimatullah, da za a rubuta ikon Allah da kalmomin Allah da halittun Allah, wala da ba su ƙare ba. Sai duk wanda ya ƙare, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Ma'ana kalmomin Allah ba su ƙarewa. An ba da wannan misali ne domin ka gano. Amma misalin, walillahi masalul a'la, misalin al'amarin ya wuce nan, ya wuce tunaninka. Kai dai abin da ka sani game da ikon Allah ka san shi. Don shi ne jama'a aka ce wanda ya fi kowa sanin ilimin sararin samaniya na duniya ya zama kamar wani gidi-gidi haka, saboda kullum ilimin ƙara taruwa ke, abin ya wuce tunanin ƙwaƙwalwar shi. Allahu akbar. Yanzu jama'a, in ka je ga ilimi na sararin samaniya, wata duniya ce daban. In ka komo ga ilimi na jikin ɗan adam, wani ɗan lungu kawai ka shiga cikin abin da ya shafi kanshi cikin ƙwaƙwalwar shi, har ka gama rayuwarka ta duniya ba ka iya ƙare shi. Ga abubuwa nan na waɗanda suke nuna cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun, sai ya nuna maka cewa lallai halitta Allah Maɗaukakin sarki ba ta ƙarewa. Kai dai abin da ka sani ka sani. Inna Allah azizun hakim, haƙiƙa Allah mabuwayi ne, hakimun mai hikima. Da yawa kuna ganin ayoyi na ƙarewa da wannan azizun hakim, azizun hakim. Hikima da take ciki shine duk da buwaya Allah, Allah ya fi ƙarfin kowa. Tunanin mai tunani game da Allah ya wuce tunaninka. Ilimin mai ilimi ya wuce ilimin Allah, ya wuce naka. Arziki mai arziki bai kai na Ubangiji ba, dan shi ya bashi. Amma duk waɗannan ba su sa Allah Maɗaukakin sarki ya yi zalunci. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharram. Buwaya Allah ta cewa ya fi ƙarfin kowa, ya wuce kowa, baya sa ya yi zalunci. Allah duk abin da ka gani akwai hikima a ciki. Mu kuma namu babu hikima mafi yawa ko da yawa. In mutum yana da mulki, ya ga mulkin shi abin nan, sai ya kama fanɗara. Abin farko da zai fara shigar shi shine girman kai. Daga nan sai tunanin raina mutane, dama shine girman kai, gamtul abin nan, batarul haqqi wazdiharin ra'in nasi, rashin son gaskiya da kuma raina mutane.
Daga nan kuma sai ɗabi'u su yi ta shigowa inda ba su da kyau. To Allah ba irin ɗan adam ba ne. Allah buwaya yana da ita, amma kuma cikin buwaya shi akwai hikima. Allahu akbar. Alhamdulillah. Me Allah ci gaba da cewa?
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce wato ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida inna Allaha sami'un basir. Ku sani halitta ku da Allah yayi da tada ku da Allah yayi, wanda halitta ku Allah ya halicce ku min nafsin wahida, daga rai ɗaya, ita ce a abin nan na Annabi Adam, da tada ku idan Allah ya so, illa ka nafsin wahida, kamar tadawa ne guda. Idan Allah aka ranar alkiyama duniya ta tashi, busa guda za a yi. Haka nan idan Allah ya niyyar tada mutane domin hisabi, bushi ɗaya za a yi. Don haka tunanin wai wannan yana da wahala, ba wani aiki ne mai wahala ba. Kawai busa za a yi ta abin nan, ta farko a tashi, ta biyu, ta farko kowa ya mutu wanda suka yi saura, ta biyu kowa ya tashi. Bai buwaye Allah ba. Inna Allah, sani dai Allah, sami'un mai ji ne, basirun mai gani ne. Sami'un da duk abubuwan da kuke aikata, abubuwan da kuke faɗa, da masu musun Allah, da masu rai cewa Allah bai tada mutane, da masu cewa in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, cewa babu wani tashi. Allah sami'u duk yana ji, basiru yana ganin duka ayyukan da kuke yi. Don haka duk mai ci gaba da faɗa abin da zai faɗa ya faɗa, mai aikata duk abin da zai abin nan zai aikata ya je ya aikata. Allah yana nan madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Allah ya sa mu dace. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukata, ka gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.